Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Keta Haddi. Littafin mawallafiya Asma'u Lamido, wanda Nafi'u Mati da ke kasuwar Kawo ya aiko mana da littafin. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu a cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda saboda tsoratar da na yi ina cikin haka na ji wani abu ya cike na a ƙafa. Da sauri na tsaya na kama ƙafar da ƙarfi sai jini ke zuba, kasantuwar ba takalmi a ƙafana. Ina cikin wannan yanayin ne har yamma ta riske ni cikin dajin nan. Tuni na fita daga hayyacina, ga yunwa ga tsoro, uwa uba ciwon kai da ya addabe ni. Ina cikin haka na ji motsin tafiya. Ne firgigit na juya, wani bawan Allah makiyayi ya koro shanunsa. Na miƙe ina ɗingishi na isa inda yake. Ya matso da sauri, fuskarsa ta nuna mamaki ƙwarai. Ya ce, "Yarinya, me kike yi a wannan dajin?" A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Nan na fashe da kuka na bashi labarin abin da na sani. Fuskarsa ta nuna tausayi ƙwarai, ya ce, "Daga ina aka ɗauko ki? Ina nufin wace ƙasa ko wani gari?" Cikin kuka na ce masa ni dai na san ƙasar mu Chadi ne, amma baya ga haka ban san komai ba. Ya jinjina ƙwarai, zuwa can kuma ya ce, "Kin yi nisa da gida yarinya, nan gaba ɗaya ma ba yankin ku ba ne, amma zan taimake ki, sai dai ba yadda kike so ba. Amma a gaba idan kina da rabo za ki koma gida." Ya ɗan waro ido yana faɗin, "Yarinya, kina tsakanin Nijar ne da Najeriya, garin ku yayi miki nisa." Ni dai kallo na bi shi da shi, dan ni ban san adadin nisan ƙasar mu da ƙasashen da yake lissafo min ba. Ya bani ruwa na sha, sannan ya shiga daji ya samo min 'ya'yan itatuwa. Kwanan mu biyu a wannan dajin muna tafiya, sannan muka iso cikin gari. Duk da nake yarinya ƙarama, na gane iyayena da kakata zuwa ƙasata sun min nisa gaba ɗaya, kamar dai yadda ya faɗa min. Nan da nan ya wuce da ni gidan mai gari da zummar ko akwai hanyar da zai yiwu a koma da ni ƙasata. Da zai wuce kuwa ƙanƙame shi na yi ina kuka, da ƙyar aka ɓamɓare ni, shi kuma ya kaɗa shanunsa suka tafi. Har yau ina kallon fuskar shi. Ɗan ainihin garin Jama'are ne. Kwana na biyu gidan mai gari an nuna mun kulawa daidai misali, amma sam na kasa saduda. Kullum sai na yi kukan rabuwana da gida, musamman kakata da babana. A ranar da na cike sati 2 aka maida ni gidan alƙalin alƙalai. A nan ne doguwar rayuwa, kasantuwar akwai yara sosai a gidan. Amma duk da haka ban daina kuka ba. To Bahaushe dama kan ce yau da gobe bata bar komai ba. Tasirin kulawa da kuma yaran gidan ya sa na fara saduda tare da cirewar raina tunanin komawa gida, kamar dai yadda na ji matan gidan na faɗi cewar ƙasarmu ba nan kusa ba ce. Na yi rayuwa mai matuƙar daɗi a gidan alƙalin alƙalai, don kuwa ba ka taɓa bambance ni da ahalin gidan. A kullum rayuwarmu cikin garɗi da nishaɗi take. Lokaci guda na rungumi gwaggo, wato uwar gidan alƙalin alƙalai, wanda ita ta zamar mun uwa, tana tattali na ƙwarai daga ita har abokiyar zamanta wato amarya. Ba ma aikin komai daga karatu sai karatu.
Ba zan manta ba lokacin da na zo gidan alƙalin alƙalai, na ji mutanen gidan na faɗin, Allah sarki, yarinya ce ƙarama bata wuce shekaru 12 ba. Alƙalin alƙalai da ke gefe ya ce, anya ma za ta kai? Sai dai da yake girman yaran yau babu wuya, amma wannan ai ba za ta wuce shekaru 10 ba. Bayan shekaru 4 da zuwa na gidan, ina daga ɗaki ina waiwayen sanadin zuwa na gidan. Na ji gwaggo na ƙwala min kira, na fito da sauri. Sai ta ce min, maza ɗauro ɗan kwalinki ki miƙa wa Gwarzo abincin nan. Na ce da ita to. Na shiga ɗaki da sauri, daman mun saba jigilar kai abinci gidan limamin garin, wanda nan gidan ne ake riƙon Hashimu, yaron amarya na farko kenan. Amarya irin matan nan ne masu tsananin kawaici, don haka Hashimu ya tashi cikin kyarar uwa da rashin kulawa a matsayin shi na ɗan fari. Wanda hakan ya sa matar liman ta biyu, wanda Allah bai bata haihuwa ba, ta ɗauki riƙon Hashimu, a yayin da ita kuma gwaggo uwar gidan ba ta gazawa da kulawa da shi tun bayan ɗaukar shi lokacin bai wuce shekaru 3 ba. An ce tun barin shi gidan gwaggo ba ta taɓa ɗaura tukunya ta sauke ba tare da kasan Gwarzo ba, kamar dai yadda takan kira shi da shi. Idan har ka ga ba a kai wa Hashimu abinci ba, tabbata ranar girkin amarya ce, wato mahaifiyar shi kenan. Don haka kai abinci gidan liman ya zama wani ɓangare na rayuwata. Kamar kullum na sallama a ƙofar ɗakin Hashimu. A lokacin yana matashi mai ganiyar ƙuruciya, wanda hasashe yana bani damar jeranta shi a 'yan shekaru 25 ko sama da hakan ma. Ban jira amsawan shi ba, na tura kaina ciki. Yana zaune kan doguwar kujera da ke gabas da ɗakin. Ya ƙurawa wata jarida da ke hannunsa ido, ga dukkanin alamu abin da yake kallo mai matuƙar mahimmanci ne. Ƙarar ajiyan kwanon abincin ne ya sa shi saurin sauke jaridar ƙasa yana faɗin, yaushe kika shigo ne? Bai jira amsawa ta ba, ya zare min ido tare da faɗin, kin ga abin da nake kallo kenan ko? Na girgiza masa kai ya ce, to me yasa baki yi sallama ba? Cikin muryar tsoro na ce masa, na yi wallahi baka dai ji ba ne. Ya sauke ajiyar zuciya, jin bai ƙara cewa komai ba ya sa ni juyawa zan fice. Tsaya a nan, na ji ya faɗa cikin wata iriyar murya. Ya tako a hankali yana faɗin, me aka dafa yau a gidan ne? Na ce masa tuwon shinkafa ne. Daidai lokacin da na ga ya tsaya a bayana a yayin da numfashin shi ke yawo a tsakaninmu. Ban gama sauke mamaki na ba, na ji ya riƙe min hannu. Subhanallahi, duk da ƙanƙantar shekaruna na san wannan abu wani babban al'amari ne. A yayin da idanuwan shi suke ƙyar a kaina, nan da nan gabana ya shiga dukan uku uku. Ko ya lura da hakan ne? Oho, ban sani ba. Na dai ga ya ja da baya jikinsa a sanyaye ba kamar yadda ya yi da farko ba. Ganin haka yasa ne saurin ficewa ko amsa saƙon gaisuwar shiga gwaggo ban yi ba. Ina tafe ina tsananta mamaki ganin kwatankwacin abu irin wannan bai taɓa faruwa tsakaninmu ba. A washe gari kuwa har ɓoyewa na yi a sashin su Hajiya don kawai kar a aike ni can, amma sai da aka lalubo ni. Na ji daɗin yadda na tarar da shi da abokan shi cike da ɗakin, don haka abinci kawai na ajiye bayan na gaishe su na fice. Ina murnar yau gwaggo za ta fita girki. Kusan sati 2 tsakanina da Hashim, idan na kai abinci gaisuwa ce kawai ke shiga tsakaninmu. Bai kuma ƙara kwatanta min wancan abun ba, don haka sai na cire zargi a cikin raina, na kuma saki jikina ina zuwa kai abinci ba tare da wata fargaba ba kamar dai da can baya. Ranar da tsautsayi zai afko, na je na tarar da shi yana kwance yana kallon jarida. Yanayin yadda ya ɗaga jaridar ita ta bani damar kallon abin da ya sa ni da na sani, hotunan mata ne yake kallo. Da sauri ya kife kan jaridar bisa katifa, wanda ya daidai da mai da kallo na kan ƙaramin tibin da yake faman aiki bisa teburin da ke jikin kujera mai zaman mutum uku. A nan ne ya taso. Ban ankara ba sai na ji carab ya kama min hannu. Wa na kama? Ban kai ga ƙwacewa ba, na ji ya ci kwikwiye ni. Nan fa tsoro ya kama ni na fara rawar jiki, ina ba shi haƙuri. Ya ce kwantar da hankalinki, babu abin da zai faru, ki yi shiru kada wanda ya ji. Na ce masa to, amma don Allah ka sake ni. Ya ce zan sake ki, amma bayan kin bi umarnina.
Ƙarshe dai na saka masa ihu, da ya ga haka sai ya sa ƙarfinsa ya toshe min baki. Saboda ɗakin irin ɗakunan nan ne na matasa a cikin zauren gidan, a yayin da mata ke can cikin gida, ba kuma lalle ba ne masu zuwa wucewa su san abin da yake faruwa a ɗakin. A nan Sa'adatu ta shiru, zuwa can kuma ta ɗago kai tana kallo na tare da faɗin, bayan Hashim ya gama keta min haddi, ya raba ni da budurci na wanda shine mutuncin duk wata ƴa mace, ya mayar da ni cikakkiyar mace, wanda hakan abin kunya ne da tir ga kowace budurwa. Sai ya miƙe ya fita. A lokacin na rasa abin da yake min daɗi. Zuwa can kuma sai ya dawo tare da kashedi mai tsanani kan duk wanda na faɗawa sai ya kashe ni. Haka na fito ina hawaye tare da gauraye hanya har na isa gida ba tare da na samu ƙaryar da zan yi wa goggo na daɗewar da na yi ba. A ƙofar gida na tsaya na ci kuka na sosai, sannan na share hawaye. Ilai kuwa ina shiga goggo ta hau sababi. Ina na tsaya tun ɗazun daga kai abinci shikenan na je ne zamana kamar an yi biyan bashi da ni. Zan yi magana kenan te saurin matsowa kusa da ni, abunka da marar gaskiya. Tuni na tsorata na ja da baya. Ta ce, ke tsaya sakarya. Me ya same ki a fuska haka? Ce suɓu-suɓu, ji idanuwanki, in ce dan ba kika tsayayi a hanya aka yi miki duka ko? Nan da nan dabara ta zo min, na ce mata yara ne ke wasan jifa suka jefe ni a ido. Nan da nan ta hau salati tana tafa hannaye, ta matso ta shiga bubbuɗe min ido tana faɗin, Allah ma ya tsare idon bai yi komai ba, yaran nan ba sa je sam, wannan wasan jifa bai da alkhairi ko kaɗan. Je maza ki ɗauki abincin ki ki ci, ga magani can ki sha, na ji jikin naki ma yayi zafi. Kwana na biyu ina kwance, zazzaɓi da firgici sun hana ni sukuni. Gwaggo da sauran matan gida suka yi ta yi min addu'o'i, har da Hashim a masu zuwa dubiya. A kwana na na shida ne na warke sarai, na ci gaba da kai wa Hashim abinci. Kasantuwar yaran baya can ba kamar na yanzu ba ne masu wayo, duk da yanzu ma akan yi ma wasu wayan, amma dai an fi cutar na baya, don kuwa cuɗanyar yaran yanzu cikin mutane ta fi na baya sosai. Da wannan tsoratarwar Hashimu ya ci gaba da ɓata min rayuwa. An ɗauki lokaci mai tsawo a haka, kwatsam wata rana zazzaɓi ya riske ni, ga amai, duk abin da na ci baya zama. An min jike-jike da rubutu amma ina. A bisa dole aka nufi asibiti da ni, amarya ce kuwa ta kai ni, tun safe muke asibitin, sai uku sakamakon gwajin da likitan ya ba mu ya fito. Tun a can asibitin na fara amsar mari a kumatuna da kalaman da ke nuna alamar ni Saudatu na yi ciki. Nan na shiga wuwurga ido ina jin amarya na ƙaryata likitan cewa bata yadda ina da ciki ba, ga dukkanin alamu dai ta gama firgita ne. A haka muka dawo cikin gida cike da tashin hankali. Abinka da babban gida, cikin lokaci kankani jama'ar gidan sai kabbara suke ta faman yi saboda rikicewa da tashin hankalin da aka shiga. Alƙalin alƙalai ko takalmi babu a kafar shi. Hakika na san na zo da babban al'amari. Nan fa aka makure ni. Alƙalin alƙalai ya dakatar da matan yana faɗin, ku bi ta a hankali dan Allah. Daga wannan maganar bai ƙara cewa komai ba, ya koma sashin shi cike da tashin hankali. Haka yinin ranar aka yi, aka kaɗa aka raya, amma ne gum da bakina sai zazzare ido nake yi. Haka muka kai har dare. A lokacin ne kuma kowa ya watse aka bar mu daga ni sai goggo da sauran yaran ɗakin. Hankalin kowa ya tashi, amma ba kamar na goggo. Mun kai kusan 12n dare tana min nasiha har bacci ya kwashe ta. Na ji daɗi ƙwarai lokacin da na ji tana min share. Wannan alama ce ta bacci yayi nisa. Da sauri na tashi lokacin agogon bangon ɗakin ya kaɗa ƙarfe 2. Wata zuciya na hana ni a yayin da ɗayar ke ƙarfafa min gwiwar tafiya ta hanyar tuna min da kalaman Hashim na cewa in dai na sake na faɗa wa wani sai ya kashe ni. In taƙaita muku, wannan shi yayi sanadiyyar bari na gidan gaba ɗaya, shine kuma dalilin haɗuwa ta da mahaifinsu Hashim wato Bamalli. Bayan doguwar tafiya da na yi wadda nake da tabbacin newa gida nisa, a daidai babban titi na sare, ban kuma san yadda aka yi ba, illa iyaka na san dai na faɗi. Ko da na farka na ga mutum a kaina, tsoro ya kama ni, amma sai na dake.
Jin ya faɗi alhamdulillahi da sauri tare da tambaya ta me ya fito da ni cikin wannan duhun daren haka. Yana maganar tare da kallon agogon da ke makale a bayan hannun shi. Ya sa na ɗan samu kwanciyar hankali, ga dukkanin alamu yana cikin uzuri ne. Ganin babu wani alamar rashin gaskiya a tattare da shi ya sa na ɗan ja baya kaɗan na jingina jikin bangon wajen. Sai a lokacin ne na fahimci inda nake. Ashe ina jikin ƙananan ginin nan ne da ake yi na bakin titi wanda za ka ga masu jiran mota na tsayawa. Na ɗan kalli titi, motoci ne jefi-jefi ke wucewa a yayin da lokacin bai fi a ce ƙarfe 6:30 na safe ba ne, don kuwa har a yanzu garin na da ɗan sauran duhuwa. A karo na biyu ya sake jefo min tambayar, me ya fito da ke gida da wannan duhun daren? Har na buɗe baki zan faɗa masa gaskiya sai na tuna kalaman Hashim, ki riƙe sirrinki, kowa da kika gani yana da nashi sirrin. Na ɗan sunkuyar da kaina ina faɗin, tsinto na aka yi aka jefar da ni. Ya ɗan matso yana cewa, ban fahimci zancenki ba. Na ce eh, na kwanta da daddare a bayan kakata, shine na farka na ganna a wani daji, ban kuma san wanda ya kawo ni nan ba, shine wani mutum ya fito da ni cikin gari. Nan da nan ya katse ni da faɗin subhanallahi, ina jinki. Na ci gaba da faɗin, shine ya kai ni gidan mai unguwa, yau shekara ta 4 shine suka kore ni. A nan ne shiru tare da sadda kaina ƙasa gudun kada ya gane ƙaryan da na tafka masa. Me yasa suka kore ki? Ya tambaye ni. Nan da nan dabara ta zo min, na ce masa wai sun ce sun gaji da neman iyayena ne, don haka in tafi in nemi wani gidan in zauna. Ya ce Allah sarki, gidan da ya kamata a share wa irin ku hawaye shine suka yi miki haka, ki yi haƙuri kin ji, bari kuka. Daga nan ya ci gaba da faɗin, za ki iya tuna sunan unguwarku? Na girgiza kai alamar a'a. Ya ce ki share hawayenki, zan taimake ki gwargwadon iyawata. Ya buɗe mun bayan motarsa ya ce in shiga, shi ma dare ya yi ƙila rabon ya taimake ni ne, don kuwa baya tafiyar dare. A bakin wani masallaci ya tsayar da motarsa ya ce in fito. Nan ya nuna min ɓangaren mata, na yi alula, ne sallah ina rawar sanyi, zazzaɓi na ƙoƙarin rufe ni. Ya saya min abin karin kumallo da magani ya bani na sha. Muka ɗauki hanya, wannan shine mafarin zamana a garin Kano. Bayan ya ijiye motarsa ya dube ni sosai zuwa can ya ce min, ba zan iya tafiya da ke gidana kai tsaye ba, zan nemi wani gidan in ajiye ki kafin zuwa nan da gobe da safe in na riga na gama yanke shawara. Hakan kuwa aka yi, ya ajiye ni a gidan su Tani. Bayan ya gama yi musu bayanin da ne masa a baya, sun tausaya mun ƙwarai da gaske. Nan da nan aka shiga haba-haba da ni. Ya ci gaba da faɗar, ina tausayin yarinyar nan ƙwarai, don haka nake shakkar kai ta gidana. Ya dubi ta ne tare da faɗin, kin dai san halin mutanen naki. Ta murmushi ta ce mata kenan. Tani tsohuwar mai cinikin Alhaji ce, tun bai kai ga haka ba yake sayayyar zannuwa da sauran kayan karas na iyalansa a wajenta. Ya ci gaba da faɗin, haka na ɗauko 'yar ɗan uwana da uban yarinyar da gwaggo uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Ashe azabtar da yarinyar nan ake ta yi a gidan nan ban sani ba, kan dole fa iyayenta suka ɗauke ta aka bar ni da kunya. Wani namiji da ke gefe ga alamu baƙonta ne ya ce, ai tun lokacin ya kamata ka ɗauki mataki, ka yi sake, lalle za su lalata maka gida. Ni fa ai min haka a gidana, wallahi wallahi sai na kore su gidajen iyayensu. Ina jin mamakin matan yanzu, ka samu arziki su ce ‘yan uwanka ba za su ci ba, daga su sai ‘ya'yansu da ƙannensu. Ba za ta saɓu ba wallahi. A bisa dole suka sakarwa ‘ya'yan ‘yan uwana mara, na kuma yi musu kashedin duk ranar da wata ta ƙara wulaƙanta min ‘yan uwa zan shayar da ita mamaki. Alhaji ya katse shi da cewa hakan ma ya yi daidai, amma ni ban ce musu komai ba. Illa mahaifiyata da na ɗauko ta dawo gidana da zama, wanda duk ya zo yana gurinta, ba tsana ballanta na tsangwama. Sun daɗe sosai suna tattauna matsalolin gidajen nasu. Daga bisani Alhaji ya mana sallama tare da alkawarin dawowa gobe. A washe gari Alhaji bai nufi gidanta ne kai tsaye ba, sai da ya biya ya ɗauko abokin shi Alhaji Tanimu. Allah ya ji rai, ya rasu sanadiyar hatsarin mota. A hankali ya shiga koro masa bayani tare da neman mafita akan al'amarina. Bayan abokin nashi ya gama sauraron shi, ya shiru zuwa can ya ce, Da gaske taimakonta kake sanyi? Alhaji ya dube shi duba mai cike da tuhumar furucin nasa. Zuwa can kuma ya ce, me yasa kai mun wannan tambayar bayan na faɗa maka makasudin da yasa na ɗauko ta? Ya ce, to ka aure ta mana. Alhaji ya saurin zaro ido a yayin da abokin nasa ya kaɗa kai tare da faɗin, e mana, ka dai san matanka ba za su bar ta zama gidanka a matsayin tsintacciya ba, kuma inda ka kai ta ba gidan tarbiyya ba ne. Da wannan maganar dai suka isa gidanta ne. A bisa hanyarsu ta komawa gida ne, bayan sun je gidanta ne Alhaji ya dinga saƙa da warwarewa a zuciyarsa. Ko da wasa bai taɓa jeranta Sa'adatu a matsayin yarinyar da zai aura ba, don kuwa ya ɗauke ta a matsayin ƙanwace, amma zancen da abokinsa ya yi ya sa wani abu ya ɗarsu a cikin zuciyarsa. Ko da zai kwanta haka ya ta jeranta yanayin Sa'adatu a zuciyarsa. Hakan ya ƙara ɗarsa masa son mallakarta a matsayin matarsa. Sa'a ta ci gaba da ba da labarinta. Kafin safiya ta yi, Alhaji ya gama yankewa kansa shawarar aure na. A yinin ranar dai sun gama yanke shawarar duk yadda za su yi da abokinsa game da aure na. Ko da suka gabatarwa da Gwaggo Juma, wato mahaifiyar Alhaji, zancen, tsallata ta ce ba fa ta yarda ba, tsintacciya a zuri'arta ba dai ita ba. Haka aka yi ta kai ruwa rana, amma Gwaggo ta ƙi fafur. Duk wasu mutane da Alhaji ya san Gwaggo na jin nauyinsu ya gayyato mata, amma ta ƙi. Damar ƙarshe da ta rage wa Alhaji ita ce zuwa ƙauye ya ɗauko ɗan uwan Gwaggo wanda shi kaɗai ya rage mata. Hakan kuwa aka yi. Ya ta jero mata misalai da lallashi irin na ɗan uwa. Gwaggo Juma ta amince ba don son ranta ba, sai don babu yadda za ta yi ne. Ta ce a je a yi auren, hakan kuwa aka yi. Sai da suka gama komai sannan ya zo min da zancen tare da warware min duk yadda abin ya faru da yadda ya ji sanda ya fara suna. A lokacin ciwon jiki da zazzaɓi zuwa amai sun takura min, amma ina daurewa saboda kada abin da ya koro ni daga can ya ƙara kora na anan. Ko da aka zo min da maganar ban yi wani ja ba, ko ba komai mafita nake nema. Cikin ikon Allah gashi kuma na samu. Ba a wani saka bikin da nisa ba, sati 2 ne kacal suka Rima suka rufa mun baya. Karima ƙawata yadda ta bani labarin guduwa ta yi daga gidan iyayenta saboda auren dole da aka yi mata. Karima mace ce mai zaman kanta da 'yan daudin gidan sun yi mun matuƙar kara. Haka aka kai ni gidan Alhaji. Ba wanda zai ce ba ni da galihu, komai son barka, hatta kayan gara an yi min isasshe, kuma duka Alhajin shi ya yi. To jama'a masu sauraron mu, sai ku biyo mu a shiri na gaba domin jin yadda za ta kwaranye. A madadin mawallafiyar wannan littafi Asma'u Lamido, sai wanda ya aiko mana da littafin Nafi Umati da ke kasuwar Kawo. Abba Ibrahim shine mai kula da shirin. Jami'in da ya ɗaukan mai shirin a faifai Ahmad Alasan Ɗan Kurmi. Taku Salamatu Bello Abdullahi ke wa ɗimbin masoya fatan alkhairi.